Prime Minister Birtaniya Theresa May ta kawo ziyara ƙasar nan, inda ta gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan batutuwa da suka shafi cinikayya, tsaro, safarar bil'adama da dai sauransu. Theresa May tana ziyara ne tare da wata tawagar 'yan kasuwa, inda za kuma a tattauna akan batutuwa da suka shafi hulɗar cinikayya tsakanin ƙasar Birtaniya da ƙasashen Afirka, musamman ma a lokacin da take dab da ficewa daga Tarayyar Turai. Theresa May ta ce ƙasar Birtaniya da ƙasar nan za su ƙara ƙarfafa alaƙar da za su amfana da juna bayan ƙasarta ta kammala ficewa daga Tarayyar Turai. Haka zalika ta ƙara da cewa Birtaniya za ta ci gaba da tallafawa ƙasar nan a ɓangaren yaƙi da Boko Haram, safarar bil'adama da cin hanci da rashawa. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ƙasar nan tana yin kallon tsanaki akan abubuwan da suke faruwa a lokacin da ƙasar ta Birtaniya take ficewa daga Tarayyar Turai. Shugaban ƙasar ya kuma gode wa Theresa May akan tallafawar da ƙasar ta take yi wa ƙasar nan a ɓangarori da dama. Prime Minister ta kuma wuce zuwa birnin Lagos, inda za ta tattauna da 'yan kasuwa tare da duba batun safarar bil'adama. Dangantakar Birtaniya da ƙasashen Afirka, musamman ma bayan ficewarta daga Tarayyar Turai, yana daga cikin muhimman abubuwan da ake tunanin ziyarar za ta mamaye, musamman ma ganawar da za ta yi tsakaninta da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Jakadan Birtaniya a ƙasar nan Paul Thomas Arkwright ya bayyana wa manema labaru a birnin tarayya Abuja gabanin isowar Prime Minister cewa ƙasar Birtaniya tana duba wasu yankuna bayan ƙasashen Turai a shirinta na ficewa daga tarayyar. Ana sa ran ƙara danƙon zumunci ba ma da ƙasashen da aka saba da su kaɗai ba kamar Najeriya, har ma da waɗansu ƙasashe daban, tare da duba yadda za a riƙa ƙaruwa da juna da magance barazanar da duniya take fuskanta, musamman ma a nahiyar Afirka da ƙasar Birtaniya. Ƙasar Birtaniya dai ita ce ƙasa ta biyu wajen zuba jari a Afirka, wanda ana ganin Prime Minister za ta yi amfani da ziyarar da ta kawo domin ƙoƙarin inganta hulɗa tsakanin ƙasarta da ƙasashen Afirka. Ƙasar nan dai ita ce ƙasa ta biyu a nahiyar Afirka cikin abokan hulɗar kasuwancin Birtaniya, wadda ta mulke ta tun zamanin mulkin Turawa. A yanzu kuma ga wani faifan bidiyo na tuna baya shine roƙo.
A few words of farewell to the American people.
I find it difficult to express to you my thanks because since my arrival in the United States, I've been receiving a lot of kindness and hospitality from different people, from the president, from all the people, and now on the eve of my departure to my country, from you, Mr. Mayor. You in the United States have got a lot to teach the rest of the world in the art of living together in peace with one another. I go back to my country with a lot of encouragement, knowing fully well the people of the United States think well of us, and we are very eager also to be the friends of your citizens. I hope that by our coming together, by our exchanging ideas, and by showing one another mutual respect and understanding, we shall be able to make this world a better place for mankind. Once again, thank you very much. And we shall go back to Nigeria with happy memories of our stay in the United States of America.